Kamar yadda na nuna maka, shi Justice Maji na High Court na Kano State bai kamata ya ba da umarnin da ya kauce ko ya saba ma umarnin da Federal High Court ta bayar ba, saboda shi ba alkali ne da yake sama da Federal High Court ba. A doka ana ce masu Court of Coordinate Jurisdiction. Game da wannan dambarwa da ke faruwa a Kano, kaga da farko wasu jam'iyyun gamayyar siyasa na adawa su ne suka ce yawancin waɗanda aka naɗa su shugabanci wannan hukuma ta Kano, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta, mutane ne da suke riƙe da katin jam'iyyar NNPP. To ganin cewar dokar bata ba da dama ga ɗan jam'iyya ya shugabanci wannan hukumar ba, sai waɗannan jam'iyyun adawa sai suka garzaya Federal High Court, suka shigar da ƙara, suka nemi a dakatar da zaɓen, saboda su a tunaninsu mutumin da ba neutral ba, ya za a yi ya gabatar da zaɓen da zai wanzu a jihar Kano har a ce zaɓen kuma karɓaɓɓiya ce? To dalili kenan da suka je, kuma alƙalin bayan ya saurare su ya ba da dokar cewar lallai an dakatar, kuma waɗannan mutane an dakatar da su daga ayyukansu, tunda a abubuwan da aka gabatar mashi ya tabbata cewar lallai suna riƙe da katunan wasu jam'iyyun siyasa. So bayan an dakatar, abin da ya kamata hukumar ta yi shine ta yadda da dakatarwar, sai ta ɗaukaka ƙara zuwa babban kotun tarayya na Najeriya wanda ake ce mashi Court of Appeal. To amma sai gwamnatin jihar Kano ba ta yi haka ba. Maimakon ta ɗaukaka ƙara, sai ita kuma da kanta sai ta je babban kotun jihar Kano, sai ta yi ƙara akan cewar a bata dama ta ci gaba da wannan shiri na zaɓe da ta yi, wanda kotun ta yarda har ta ce ma za a yi zaɓe gobe. To kuskuren shine alƙalin da ya ba da wannan oda na baya shine ya yi kuskure, saboda tunda ga kotun da ta ba da umarni cewa kada a yi zaɓe, kuma shi ba wai yana sama da wannan alƙalin da ya ba da oda a dakatar ba ne, a'a, girman su daidai ne. Kotun da take sama ita ce Court of Appeal, don haka ita ce kawai za ta iya rusa hukuncin da Federal High Court ta yi, ba High Court na jiha ba. To amma da alkalin ya ba da umarni cewar a ci gaba da zaɓe, ba komai ya kawo ba illa ruɗani. Saboda ruɗanin da aka samu shine in aka ci gaba da zaɓen zai zama cewar an keta umarnin da wancan kotun ta bayar. Don haka waɗannan shugabanni da za a zaɓa ba za su yi tasiri ba, ba za su kasance zaɓaɓɓu ba. Shi yasa ake ce ma alƙalai ko da yaushe su riƙa girmama juna, su tabbatar da cewar abubuwan da suke yi abubuwa ne da suka jibinci dokoki da kuma bin umarnin abubuwan da ke rubuce a tsarin tafiyarsu na shari'a. Rudani kawai alkalin High Court na Kano zai kawo, Justice Maji, saboda ya kamata ya ce ne dan uwana ya riga ya hukunci a kai, ku je ku ɗaukaka ƙara akan umarnin da ya bayar. Zai nuna ne cewar gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kano ba su yi biyayya ga umarnin da kotun tarayya ta yi ba, wanda kuma ya kauce ma doka. Kamar yadda na nuna maka, shi Justice Maji na High Court na Kano State bai kamata ya ba da umarnin da ya kauce ko ya saba ma umarnin da Federal High Court ta bayar ba, saboda shi ba alkali ne da yake sama da Federal High Court ba. A doka ana ce masu Court of Coordinate Jurisdiction, wato girman su iri ɗaya ne. Don haka ba wanda zai iya tsawatawa ma ɗan uwan shi. Iyaka in dai gwamnatin jihar Kano da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano in ba su gamsu da abin da Federal High Court ta yi ba, ya kamata ne su garzaya Court of Appeal, wato babban kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya. Nan ne za a je a warware masu maganarsu.